Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 38 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa.
Dini ya dube ta idanunsa jazir ya ce, "Da Allah ni kada ki dame ni, don wallahi zan iya huce haushina a kanki. Au zaka da ke ni ma kenan?" Ta matso gabansa tana zaro idanu. "To da ke ni, tantiri mara kunya kawai, mai ɗan banzan mugun halin tsiya." Sai da Big Daddy ya daka wa Dini tsawa sannan ya yi shiru ya rabu da ita tana zuba masa masifa kala-kala. Dini ya miƙe da ƙyar yana kallon Big Daddy, muryarsa can ƙasa ya ce, "Sai da safe, ni zan wuce." Ganin haka ya sa shi ma FK ya miƙe yana mara masa baya. Sai huci inna take, "Maza ka dawo nan ka kawo min takardar sakin jikata, don wallahi ba za ta kuma ci gaba da zama da kai ba, mugu azzalumi kawai." Dini da ke shirin barin falon ya ce, "Tun yaushe aikin gama ya gama, ai ko baki ce ba, ni ma ba zan kuma zama da ita ba." Ta sake kurma kururuwar ihu, "Yanzu ka saka man jika bayan ka gama more mana ita, bayan ka gama more mata jiki da komai, shine zaka bi ta da saki? To Allah ya isa, wallahi kuma sai ka ga ƙarshen ka." Shi dai bai kuma ce mata komai ba, ya ƙara ficewa daga cikin ɗakin.
A ranar Samdini kasa bacci saboda tsantsar fargaba da tunanin da yake ciki akan hukuncin da umminsa za ta zarta a kansa. Saboda bai san abin da zai faru ba akan sakin da yawa Zinat, farin ciki ko akasin haka. Ganin kwata-kwata bacci ya ƙi samuwa a gare shi, hakan ya sa ya miƙe a hankali, ya tashi tsaye, ya shiga ban ɗaki, ya yo alwala, ya zo ya soma jero na filfili yana mai kawa Allah kukansa. Ko bayan ya idar da sallah ma, waje ya samu ya yi kwanciyarsa sai dab da sallah asuba sannan ya samu bacci ya ɗauke shi. Kwata-kwata baccin da ya samu ma bai fi na awa ɗaya ba, ya sake miƙewa ya yi alwalar sallah asuba. Yana zaune yana lazumi har garin Allah ya waye. Misalin ƙarfe 7 daidai ya yi wanka saboda yana son fita aiki da wuri saboda matsalar gosulo ɗin da ake fama da shi a cikin garin Lagos sakamakon gyare-gyaren titi da ake a wasu lokutan. Yana tsaye a gaban miro yana shirin zuwa ofis, amma gaba ɗaya tunanin umminsa ya addabi zuciyarsa da kuma ruhinsa. Ran shi a jagule yake shirya jikinsa saboda ya san umminsa tana can tana fushi da shi. Yana wannan tunanin har ya gama shirinsa tsaf. Zaune yake a cikin tafkeken ofis ɗinsa mai zagaye da babban tebul cike da tarin file-files da takardu. Sistem ɗin da ke gaban shi ita yake aiki da ita wajen tura saƙonni. Ya ɗan ture ta zuwa gefe ɗaya tare da afkawa cikin duniyar tunanin abin da Zinat ta yi masa. Hakika bai san yadda zai yi da damuwa da ta ƙunsa masa ba. Sam ya kasa haƙura da abin da ta yi masa. Sosai yake jin zafinta har cikin zuciyarsa. Tsawon lokaci yana zaune ya yi zarfi a cikin tunaninsa. Wani abokin aikin Manir ne ya yi kundin bala shigowa cikin ofis ɗin bayan nokin ɗin da ya ta yi ya ji shiru ba respond. Zaune Munir ya yi yana duban Dini wanda ya shiru ya faɗa duniyar tunani. Kusan kira biyu ya yi masa, amma ko ɗaya Dini bai san ya yi ba balantana ya amsa masa. Sai a na ukun ne ya yi firgigit ya ankara da shigowarsa ofis ɗin. A wayance wasge na nauyi ajiyar zuciya saki tare da mai da hankalinsa sosai kan Manir. A hankali Manir ya gyara zamansa a kan ɗaya daga cikin kujeru biyu da ke ajiye don zaman baƙi wadda ya zauna a ɗaya daga cikinsu. Shiru shi ma yayi ya zuba wa Dini ido kawai yana kallonsa tare da nazarinsa. Tsawon lokaci suna kallon junansu ba tare da kowannensu ya yi tunanin ya ce wa ɗan uwansa komai ba, har dai sai da Manir ɗin ya yi ƙarfin halin cewa, wato har yanzu dai matsalar Zinat ɗin nan ce ta ƙici ta cinyewa ko? Da yake ya san komai game da abin da ya faru. A gani na zuwa yanzu ya kamata a ce ka sa wa ranka salama akan maganar yarinyar nan, ka yi haƙuri ka bar wa Allah komai. Dini da ya yi shiru kawai tare da kamo list ɗin shi na ƙasa yana cizawa a hankali a hankali. Shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyarsa da kuma gangar jikinsa. A hankali muryarsa a sanyaye ya ce, "Duk da maganarta tana damuna, amma na fi tunanin halin da Face Love za ta shiga. Ka san yadda Zinat ɗin take a wajenta." Manir ya yi shiru, ya jima yana jinjina girman al'amarin, sannan ya numfasa ya ce, "Dini, ina kan hanya ta yanzu ta zuwa Ilorin, dama sallama na zomi. Babu wani hanzari da zan iya maka akan maganarka da matarka wadda ta wuce." Sai kuma ya ɗan miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya rankwafa a gefen Dini
Tare da kai bakinsa daidai saitin kunnen Dini. Zo ka ji wata magana. Kusan minti 2 Manir ya yi yana tsarawa Dini zance, sannan ya ɗauke bakinsa ya koma wajen zamansa. A razana Dini yake bin Manir ɗin da wani irin matsanancin kallo tare da mamakin abin da ya ce. Manir ya ci gaba da cewa, abin da kawai za ka yi kenan, ka raba kanka da wannan damuwar da ke damunka, kada zuciyarka ta samu matsala. A hankali Dini ya shiga zirga-zirga game da girgiza kansa yana kallon Manir ba tare da ya iya ce masa komai ba. Hakan kawai shine maganin matsalar ka Dini, amma ka zauna kai tunanin shawarata da kyau. Manir ya faɗa masa haka yana kallonsa ido cikin ido. Da ƙyar Dini ya iya buɗe bakinsa da ya masa nauyi ya ce, Anya kwa Manir, zan iya aikata abin da ka buƙace ni da yi kuwa? Manir ya amsa masa da cewa, za ka iya mana, sai dai idan baka ga dama ba. Dini ya sake girgiza kansa, kai, ba zan iya ba wallahi. Manir ya miƙe tsaye yana miƙo wa Dini hannunsa. Babu dole fa a cikin shawarata, ka duba ka gani idan za ka iya kawai ka yi, ni zan wuce sai na dawo. Jikin Dini a sanyaye shi ma ya miƙo wa Manir ɗin hannu, suka yi musabaha. Manir ya wuce yana cewa, Malam ka tashi tsaye kawai kai abin da ya dace, ba kullum ka zauna kana tunani ba. Dini ya jima zaune yana saƙa da warwara akan zancen da Manir ya yi masa, wanda gab magana take da tarwatsa masa zuciya. A hankali cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye, ya sauke hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa, ya soma zarya yana zagaye a cikin ofis ɗin kamar yadda ya fara. Sannan ya dawo ya zauna a gefen tebul ɗinsa yana jinjina girman al'amarin. Duk ilahirin jikinsa sun yi masa mugun sanyi. A hankali ya sake miƙewa tsaye, ya koma kan kujerarsa, ya zauna yana son ya ci gaba da aikinsa. Idanun shi suka sauka akan ɗan ƙaramin frame ɗin da ke ajiye akan tebul ɗin. Ya zuba wa umminsa ido kawai yana kallonta. Shi kansa ya amince tun ba yanzu ba umminsa na matuƙar son shi da ƙaunarsa fiye da komai. Shi ma kuma haka yake matuƙar son ta tamkar rayuwarsa. Duk duniya ita kaɗai gare shi. A hankali ya kai hannun shi ya ɗauki ƙaramin frame ɗin yana ci gaba da kallon umminsa. Ya yi matuƙar kewarta, kusan kwana 2 kenan raban shi da sanya ta a cikin idanun shi, wanda kuma hakan ta faru ne a sanadiyar Zinat. Bacin haka ya san zuwa yanzu da tuni umminsa ta neme shi da kanta. Rintse idanun shi ya sosai yana jin yadda ƙaunar mahaifiyarsa ke ratsa zuciya, ɓargo da kuma gangar jikinsa. Tsawon lokaci idanun shi na rintse, sannan ya buɗe su fes yana sake kallon umminsa tare da sake jin haushi da takaicin Zinat a cikin ransa. Take zuciyarsa ta soma amince masa da ya ɗauki shawarar da Manir ya bashi, ko don samun nutsuwarsa da kuma ƙuntatawa zuciyar Zinat ɗin. Sannan a hankali ya mai da hoton umminsa ya ajiye ya ci gaba da abin da ke gabansa. Gaba ɗaya falon Big Daddy cike yake da manya daga cikin 'yan uwa na familin Muhammad Bello Kaliyal. Big Daddy ya kalli gefen da Zina take zaune raƙwaɓe tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana zub da hawaye, ya ce, Yanzu Zinat, kin kyauta wa kanki kenan da abin da kika yi? Me za ki ce wa mahaliccinki idan kin koma gare shi? Ashe daman ƙaramin tunani gare ki ban sani ba. Zinat dai kanta na ƙasa tana ci gaba da zuba hawayen nadama, ta kasa cewa komai. Big Daddy ya girgiza kanshi kawai sannan ya maida kallonsa ga Dini. Kai kuma kuturu sarkin zuciya, ai ba a yanke hukunci cikin fushi. Kwata-kwata ba mu ji daɗin hukuncin da ka yanke ba, domin wannan sa ranka kawai ka bi, domin kuwa har zuwa yanzu a ƙarƙashin ikon mu kake. Ya kamata a ce ka kawo magana gabanmu kafin ka zartar da hukuncin komai. Don haka mu ma za mu nuna maka har yanzu kai ɗin a ƙarƙashin mu kake kuma kana bin ikonmu. Big Daddy ya sake juyowa inda Zina take zaune. Ke? Saki nawa ya rubuta miki? Cikin kuka murya tana rawa ta ce, Ni ma ban sani ba. Ina takardar sakin take? A hankali ta tura hannunta ta zaro farar takardar daga gefen zaninta ta miƙa masa. Big Daddy ya karɓa ya buɗe yana dubawa, ya ga ashe ma saki ɗaya ne. Take ji wata nutsuwa da kwanciyar hankali sun shige shi. Hamdala ya yi wa Allah sannan ya sake duban Dini. Yanzu me ya kamata kai tunda saki ɗaya ne? Babu tsoro ko shakka Dini ya ce, Babu wani abu da zan yi da ya wuce kawai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Wallahi wallahi baka isa ba sai ka mayar da ita. Sautin muryar Inna ta karaɗe ɗakin gaba ɗaya. Jikata ba za ta zama bazaura ba bayan ka gama more mata jiki. Ehe.
Ka ji min yaro da muguwar mugunta da baƙar zuciya kamar irin ta Fir'auna, to wallahi baka isa ba. Ke kuma Fadila kina zaune kin yi shiru kina jin abin da wannan gantalallen ɗan naki yake faɗa. Ita dai Ummi shiru kawai ta yi tana kallon saitin da Dini ke zaune, dan bata san abin da za ta ce ba, kuma koma tana da abin cewa ba za ta iya da jarabar Inna ba. Inna ta ci gaba da cewa, ko baka mai da jikata cikin ɗakinta ba, za ta samu wanda ya fi ka kyau da kuɗi da komai, amma wallahi tun da ka gama more mata jiki sai ka mai da ta gidanka ko kana so ko baka so. Banda ma kaddara aure, me jikata za ta yi da kai, tsami gaye da kai da tsayi kamar bishiya. Abin dariya abin takaici, a wulaƙance Dini ya dinga kallon Inna yana jin wani irin zafi a ƙirjinsa tamkar zuciyarsa za ta buga. A zafafe ya dube ta idanunsa jawur ya ce, to ba za a maida ta ba, sai ki duk abin da zaki. Ni kake cewa ba za ka maida ta ba Zubairu, kana jin shi? To wallahi ba da ni kake ba, da wannan ta zaunan kake. Ta shiga nuna Ummi da hannu, mara kunyar yaro kawai mai ɗan karantarin kai a wani Fir'auna. Dini ya buɗe baki kenan, Big Daddy ya katse shi ta hanyar buga masa tsawa. Mahaifiyar tamu kake ƙoƙarin yin sa'insa da ita? Kada ka sake na sake jin bakinka, ka ji dai na gaya maka. Dan Allah in nake haƙuri ya isa. Inna ta ce, bai isa ba Zubairu, na ce bai isa ba, kai ya isa ya kalli tsaba idan kai ya gaya maka haka, ko ya isa ya gaya uwarsa haka, sai ni da ya raina? To dan haka, ko ya mayar da ita, ko kuma wallahi ko ta ce za ta raba mu da shi. Ta ƙarasa faɗin hakan gami da fashewa da wani mugun kuka. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai Dini, ba mu taɓa yafewa ba kuma ba za mu taɓa yafe maka a nan gaba ba. FK ya tashi ya miƙe don takaici, nan da ya bar cikin falon yana jin haushin Inna. Da ƙyar Big Daddy ya samu ya lallashi Inna, ran shi a ɓace ce, yanzu yanzu ka mai da matarka. Big Daddy ya faɗi hakan yana kallon Dini. Dini ya shiru yana kallon sa yana huci. Inna ta ce, baka ji magana ake maka?